Yin huɗuba juma'a ma ya zo zai yi huɗuba, suka dinga lahu kuma illa lillah, lahu kuma illa lillah, aka yi ta famar rigingimu. Sai wa'an suka ce masa, sayyadi, wa'annan mutanen kafirai ne? Sai ce hum minal kufri bara. To da mai gaskiya ne, ya ce ba su ba su ba kafirci, san ba kafirai ba ne, domin kafirai ba sa bautawa Allah. Sai ce munafiqun, ya ce hum minan nifaqi bara, ba su ba munafunci, domin munafiki la ya'tuna salata illa hum kusala, ba sa zuwa sallah sai a cikin ƙiuya. Ya ce wa'annan ko in zaka kwatanta sallarka da tasu sai ka raina taka kowaye kai. Sannan kuma la yazkuruna Allah illa qalila, ce in suka dinga zikiri ba magana. Yace to shugaba, su waye wa'annan? Sai ce hum qaumun asabarhum fitnatun fa'amu wasamu, mutane da fitina ta same su suka kurince suka makanci. In ta sa mutum haka zai duk abin da kake tsammanin za ka ɗora shi gyara ba zai gyara ba, sai ƙara yin dawa. To ya gamu da fitina kenan. Allah ka kiyaye mu, Allah ya sauke. Ubangiji Annabi alaihi salamu ya ba mu labari, ya ce da inusar da mai ce fasata kunu fitan, fitintunu, ba fitina ɗaya ba, fitinatun ƙwaya ɗaya, fitan fitintunu ka ƙiɗa'in laili, kamar yankin dare almuzlimi mai duhu, irin duhun duhu nuna ɗin nan. To abin da ya sa aka kwatanta ta da yankin dare mai duhu, shi dare tafiya yake yana shiga haka a hankali a hankali a hankali, kamar sinadari ne Allah ke ɗiga shi. In mutum ya san yanda kabeji yake ko albasa, to haka yanayin duniya yake. Shi sa ake cewa ja'alna laila wan nahara, gashi nan. In ka dubi Qur'ani zaka ga akwai suratul fajri, kaga lokacin alfajiri yake to kenan, kaga wani yanayi ne. Lokacin alfajiri yake to gari zai yi haske, amma fa da duhun da ba za ka iya gane abubuwa ba. To sai ana tafiya ana tafiya ana tafiya ana tafiya, gari yana ƙara washewa yana ƙara washewa, to kuma sai a kai ga lokacin hantsi shi kuma, to sai Allah ya ce wadduha, kaga zango na biyu kenan. Hantsi da haske da rana da komai, amma da zafinta da abubuwanta duk ba su kai ba. To ana tafi sai ya ce wa shamsi, to kaga kuma an kai tsakiya, rana ta taho. To ana tafi ana tafi sai ga gata, amma kuma sanyinta ta karye, da la'asar ta yi sanyi. Ana tafiya ana tafiya, shikenan sai ce wal asri innal insana lafi khusr. Kaga lokacin la'asar din ya zo, kaga an shiga zangon. To ana tafiya ana tafiya sai rana ta faɗi, sai a ɗiga duhun, to sai ce wal laili iza ya gasha. Haka suke tafiya daki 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 daki. Shi kuma daren Allah ne kaɗai ya san abin da yake ciki. Idan rana ta faɗi a wannan lokacin, rana ta faɗi, har za ka ga wani yana da ja a lokacin azumi ya dinga jin tsoron shan ruwa, in ba agogo ne da shi bai dinga ganin kamar rana ba ta faɗi ba. Domin Annabi alaihi salam wata ran ana azumi da shi, sai ya ce da sabai a sha ruwa, sai su ya Rasulullahi, ai da za a hau kan dutsen nan za a ga rana. Sai ce a sha. Suka sake gama, sai ce a jiƙa masa garinsa shi ya sha. To suna ganin an jiƙa masa sun san kwana kowa sai ya yi. To abin da ya sa na kawo wannan maganar, lokacin da daren ya fara shiga akwai haske, in allura ka ta faɗi a ƙasa za ka iya ɗauka. Amma in ya ƙara gaba aka je lokacin isha, to duhun ba irin wancan ba ne. Idan aka sake wuce wannan duhun ba irin wannan ba ne. Maganar abin da ake nufi a nan shine kullum duhun a lokaci na ƙara shiga, duhun yana ƙaruwa. Haka ita ma musifa kullum garin Allah ya waye ƙaruwa take ba baya take ba. Haka za a yi ta yi ce to irin ta ce za ta faru a duniya. Yusbihu rajulu mu'mina, mutum zai wayi gari da safe mumini, ya ba da gaskiya da Allah subhanahu wata'ala, kuma yana mai godiya da abin da Allah ya masa. Amma yoyum si kafiran, kuma sai ya manta ya kafurta ko kuma ya zama butulu.
Duk abin da Allah ya masa ya manta, ya raina, wani abin yake nema kuma. Sannan wayu musi mumina, wani lokacin kuma sai mutum ya yammanta yana mumini, ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira da duk abin da Allah ya aiko annabi alaihi salam, ko kuma ya yadda da godiya ga Allah ga duk abin da Allah ya hore masa, amma wayu subihu kafiran, kuma sai waye gari ya kafirta ko kuma ya zama butulu. To sharrin wannan musifa kenan, in ta zo haka za ta yi ta yi, tana ta girbe mutane, tana ta girbe mutane, suna ta fallasuwa. Wane ya daɗe yana tafiya wani abu, sai ga kalma ɗaya ɓurum sai ya zame, shi kenan ya tafi. Masana sun san, amin Allah kiyamu, sun san fitina ta same shi, ya faɗa garari. To sai annabi alaihi ya faɗa mana kuma gidigat, ya ce bi udinahu bi ardin min ad-dunya, yana sayar da addininsa da ɗan tamani na duniya kankani, dan duniyar yake saye ya sai da addinin nasa. Sai malamai suka ce wannan ya sai da addininsa da ɗan tamani kankani na duniya, a cikinsa akwai riba. Riba, saboda riba in ya shige cikinta, ba abin da za ka gaya masa na Allah ya daina cin riba. Zai saka a gaba ita karɓa, yana ta ƙarawa, yana ta ƙara, yana ta ƙara. To wanda duk ya samu kansa a nan, to wancan yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran zai hau kansa, ko yumsi mu'minan yusbihu kafiran zai hau kansa, ko kuma ya zama ƙaton mace amana, duk abin da ya shiga hannunsa sai cinye, a haɗa hudda da shi sai ya gudu, kwashe kuɗin mutane, wancan ya bashi, wancan ya bashi, wancan ya bashi, kamar yadda yanzu ya fara zama ruwan dare, sai a shafa a ji gaba ɗaya ya gudu ya tafiyarsa. In ya tafi sai ya je wani wura wura wura, sai ce ya karɓo kotu oda, sai ya ce kar a kama shi, shi ma ya ci gaba da yawon sai yana tsammanin a kiyama akwai wanda zai tsaya masa. Sai ya zo ya abinsa ɗan ƙanƙanin lokaci shi kenan. Kwanakin baya haka muka kashe wata rigima ta waɗansu, ya cuci ‘yan uwansa, ya ƙwace musu abubuwa da ya cinye. Bayan ya gama, duk mata ne raunana, yana gamawa kuma ya yi ƙoƙarin wato riga ta rangwada. Shi ya cuce su, sai ya riga ta rangwada. An je inda za a sasanta, sai je su koma a je a sasanta abu, amma sai riga ta rangwada kuma ya ƙi da satawa, sai tafi kotu. Yau aka tattauna, gobe kuma yana ya mutu. Shikenan ya mutu. To kaga a can gurin wa zai tsaya masa? In kiyama ta tashi za a ce almazlumu taqaddam wa zalimu la tatakallam, wanda ya ka zalunta zo, wanda ya zaluncin saurara, sai an bincika an yi komai sai an fitar. To haka duniya take, sai ya cinye abu na gado ne, sai ya cinye abin amana aka bashi, sai ya cinye abin da aka amince masa ana hudda aka bashi kuɗaɗen jama'a, sai sa a gaba ya cinye. Shikenan kuma ya ƙema gadas yi zamansa, kuma ƙoƙari ke wai ya sha ya ci gaba da kuma wata huddar. Algus suka ce, ko kuma algus da abin da za a sai masa algus, za a sai da gyaɗa a buhuna, sai a dinga zuba abu. Don akwai wanda ya ce min buhu a cikin gyaɗar da ya dinga saye, wata buhun gyaɗar sai a samu bulo inci 9 a tsakiya, to da nauyi ake gwadawa. Sai da aka sai gyaɗar aka dinga fitar da, aka dinga rerewa ana fitar da algus. Ya ce sai da ya yi asarar abin da aka cire tsakanin tsakuwa da ƙasa da duwatsu da bulalluka, abin da aka yi asara ya kai miliyan 300 a cikin masu sallah. Akwai wanda na je ma'aikatarsa ta shinkafa, ya nuna min zai buɗe, muka je aka bincika aka gani ya sai shinkafa ta kai tan kamar 300. Muka je sito ɗin, duk inda ka ga shinkafa baƙa ka ganta tattare da ƙasa, ya ce to wa'annan duk daga ƙasashen musulmi aka siya. Wadda duk ka ganta fes-fes, Kafin ma a sa ta inji a fece ta, da ƙasashen kafirai aka siya. A Kano ni ne na je na gani, na gurin ɗaya bayan ɗaya, na ga yadda abin yake. Yanzu ai kaga sai ai ƙoƙarin kuma ya za ma a komo musuluncin tukunna irin wannan, a riƙe musuluncin ba da'awa ba. To wannan fitinar ta san abun duniya ita ce fa ta haifar da wannan. Kaga fitinar zamani ce, kuma tafiya take, ƙaruwa take. Allah kuma ba zai fasa ba, in kiyama ta zo zai yi. Yana sai da addininsa da ɗan tamanin duniya ƙanƙani, yana mutuwa shikenan. Wanda ya matsa wani ya karɓi kuɗi wajen miliyan 50, shi ma ran da ya karɓa kwana ɗaya biyu shi ma ya mutu, bai riga ci ko kobo ba. Sannan kuma magana tana nan tana jira, yana shiga kabari za a tsaye da shi a kanta. To haka yau al'umma ta zama, dama ya ce mana haka ce za ta faru, saboda haka kowa ya sauri ya aiki ta yin aiki na gari kafin haka. Sannan yanzu ‘ya'ya su ma haka, duk wanda zai aiki na gari da dukiyarsa ya sauri ya yi, in ya mutu ‘ya'yansa ba za su biya masa bashi ba, kuma za su yi ba. Yau abin da yake nan ko ranar yana kansa kuma shi wai ba ruwansu su. To gadon ma ba su ci ba, idan gado ba a cinsa sai bayan an fidda bashi. In sun ci, sun ci wuta balbal su ma, ko kiyama su ma kama su za a yi. Kuma sun yi, in kuma suka ce ba haka ba ne, ba sai an fidda bashi ba, suka ce ma ba hukuncin, to duk sun kafirta. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ce yake min ba'di wasiyatin yusi biha audain, sai bayan wannan biyan. In suka ce ba shi to sun kafirta, in suka yadda akwai sa akwai shi to sun kangare su, ba su kafirta ba, amma za su game da Allah. To yau haka ake. Da na ke gaya mun koran laraban nan ne ko na dai manta yan a cikin makon nan ne, wanda wai shi har zuwa ma da abun duka dinga dukan kabarin ubansa, wai dan me bai bar masa kuɗi ba, dan me bai bar masa kuɗi ba. Mutane sun giɗime sun gigice cewa banda wawa ko soko gaula muƙuyaci, wa yake cewa ya ci gado, wa yake sanya arziki da kuɗin gado? Shi da idage ya nemi nasa, kai ma haka za ka tashi kai. Allah buɗa maka zai, in kai sai baka fiye da nasa. Amma mutuwar zukatan 'ya'yan Hausawa yanzu ta shiga da su da iyayensu mata, amma a yafe ni nan gaskiya ce ta shiga wannan. Saboda haka sun fi buƙatar dukiyar gado ba da wanda za su nema da kansu, ko ya mutu a zuci, sai dai in an mutu ya gada. In ya gada kuma bai iya juyawa ba, to kuma zara ba ta barin dami, a ƙarshe sai ya tsiyaci. Ya rurrusa abin da ubangi ya rusa zuri'arsa, abin ba zai tafi ba. To haka ake ta fama da shi a yanzu. Masallatai sai da su ake, a buge su a mai da su kantina, saboda shi ya riga ya rasu, don haka su ba za su yi da a yi musu asarar kuɗin da za su mallaka ba. Makarantu buge su ake, a sai da su a mai da su gurin kasuwanci. Saboda haka Annabi alaihi sai sauri ka yi aiki gwargwadon abin da za ka iya ka yi, fitina za ta zo. Mutum abin da shari'a ta ce in an yi an bari ma zai tafi ya ci gaba da samu, sai su rushe shi suke a yau. Idan ya uba ya kira wa ‘ya'ya ya ce ga mai bi na bashi, ko na mutu ku biya, shi kenan. Ko na ɗalibi na ya je duba mara lafiya a asibiti, sai ya kira ‘ya'yansa ya ce duk garin nan babu mai bi na bashi banda wannan, yana bi na bashi da kaza da kaza da kaza, in ban tashi ba ku biya shi. Har ran da yake yin magana ya ce yaran suna kallonsa sun yi ɗaya magana ko ufan ba su ce ba, shi ko ce ba zai musu magana ba. In bai yafe ba, shi wancan ya shiga garari. Sannan kuma su abin da suka mallaka ya zama haramun, don ba su ci gado ba, ba su cancanta ba, ƙa'idar gadon ba ta cika ba, kawai sun yi haram ba ne sun karɓa. Sannan kuma ƙarshe shi zai yi shari'a da su, domin abin da ya musu wasiya su yi ba su yi ba. To yau abin da aka samu kai kenan, ko algus Yanzu dai abubuwan da mutum zai amfani da shi sak da wahala. In abu na ci ne zaka tara an haɗa algosh, na sha ne an haɗa algosh, sai sa'a zaka samu abu wanda yake daidai. Komai yanzu an shiga son zuciya. In mu'amala ce mutum ya je za a yi da shi, sai a yi masa ƙarin kuɗi, a haɗa baki. In wani abu kake so a sa maka, in ba gani ake ba, ka sai sabo, sai a cire a saka maka tsoho, tunda ba za ka gani ba. Sai in wani abu ya faru, in abin na buɗe ne, ce ba a sa maka sabon ba. Duk dai an wannan abin da za a kai baki ya shiga ciki, a je ban ɗaki a yi kashinsa, a kansa duk ake wa'yan. Kuma ana mutuwa, duk abin da mutum yake takama da shi ta cire shi tanta, ta zare masa komai da komai nasa, shi ke. Allah ke. Wannan hadisi al-Imam Muslim shine ya rawaito shi. Asani an Abi Sirwa'a bi kasri sin da muhammalati wa fatiha Uqbah bin al-Haris radiyallahu anhu qala: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة العصر، فسلم، ثم قام مسرعا فتخطى رقاب الناس إلى بعض حجر نسائه، ففزع الناس من سرعته، فخرج عليهم فرأى أنهم قد أجبوا من سرعته، قال: ذكرت شيئا من تبر عندنا فكرهت أن يحبسني فأمرت بقسمته. رواه البخاري. وفي رواية: لو كنت خلبت في البيت تبرا من الصدقة فكرهت أن أبيته. التبر قطع ذهب أو فضة. عن أبي سروعة، رنا hadisi daga Abi Sirwa'a bi ƙasar sin, da yawa sinin kasara, almuhmala mara dugu ba shin ba, ko fatiha kuma ana iya mata fata a ce sarwa'a ko ce sirwa'a ko sarwa'a. Su alkunyarsa kenan, sunansa Uqbatu bin al-Harisi radiyallahu anhu. Uqbatu dan Haris, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce: sallaitu, na yi sallah wara annabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam a Madinata, a Madina, al-asra, wato na yi sallar la'asar a bayan annabi alaihi salam. Fa sallama, annabi ya sallama, sun makama, sannan sai ya miƙe musri'an, yana mai gaggawa. Fataha tsari ƙaban nasi, dinga tsatsallaka wuyayen mutane. Wato duk mutane suna zaune a inda suke sallar, shine takhadda. Inda duk an miƙe ne an fara fita, to ba za a ce takhadda ba. Eh, ba za a ce takhadda ba, shi kuma larabcinsa daban. Ya tsallaka wayayen mutane ila ba'adi hujjar nisa'ihi, ya zuwa sashen ɗakunan ɗakin matansa. Sai tafi cikin, ya tafi da sauri, ya shiga gida, ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin matansa alaihi salatu wassalam wa ridwanullahi alaihinna. Fafazi annasu, sai mutane suka ji tsoro min sur'atihi, daga wannan gaggawa ta annabi alaihi salam. In sun ga annabi alaihi sai abin da ba saba gani ba, hankalinsa na tashi, suna jin tsoro ko wani abu ne ya faru ga al'ummar. Allah ya nuna masa wani abu zai samu al'umma ba mai daɗi ba, don haka suka ga ya shiga yin wani abu da ba a saba ba, don haka zai suka tsorata. Da ya shiga gidan, fakharaja alaihim, sai kuma ya fito gurinsu. Fara'a, sai annabi alaihi ya ga annahum qad ajibu, cewa su sun yi mamaki, min sur'atihi, na wannan gaggawar tasa. Ƙala, sai ce: zakartu shay'an min tibrin, na tuna wani abu ne daga zinare. Tibir kenan, gutsatsarin zinare ko azurfa, shi ake kira tibur. Inda na a gurinmu, wato yana da wani kuɗi ne a ajiye a ɗaki. Sai da idar da sallah sai tuna, sai tashi alayhi salam da sauri ya shiga, ya ce: fakaritu an ya habasani, sai na ji tsoron ya tsare ni shi wannan kuɗin. Fa amartu bi ismatihi, sai na ba mata na umarni, ce maza ku raba, a kai wance kaza, a kai wani kaza, a kai wani kaza. Shine ne maza na fito.
Wannan kuɗin da ya tana shi yasa ya tashi da sauri ya je ya rabar da su. Sai malamai suka ce habasani me ake nufi? Ya tsare ni. Da suka ce ma'ana biyu ake samu. Ɗaya shine ya shagalar da ni a buran wato rataya ga Allah, nan ga jin ai akwai kuɗi a guri na a ajiye, hankali na na kwance, ba zan koma ga Ubangiji in wani abu ba. Dan duk sahabban Annabi alaihi salam duk ran da za su kwana da kuɗi, ran nan da bakin ciki suke kwana. Cewa za mu kwana da kuɗi ba tare da Allah a zukatanmu ba, amma in babu za su kwana da sun miƙa wa Allah lamarinsu. To su haka suke. Annabi sai to ina gudun yi mun wannan. Ɗaya fahimtar kuma malamai suka ce idan mutum yana da abin da za a yi sadaka in yi riƙe, to sai ya dakatar da shi gobe alƙiyama a gurin hisabi. Zai tsaye da shi ya hana shi wucewa. Yace shi sa sai ne maza na shi a rabar da su. Wannan hadisi al-Imam Bukhari shine ya rawaito shi. Wa fi riwayatin lahu, ya zo a cikin wata riwayar tasa, ya ce kuntu khulliftu fil baiti tibran. Annabi alaihi ya ce a gida na ajiye zinare mina sadaqati na sadaka, fakaritu an ubayyitahu, sai na ji tsoron in kwana da shi. Baya son a ce kuɗin sun kwana a hannunsa, shi sa ya sauri maza ya ba da su don kada a sha'afa. Attibru sai ce kiɗo zahabin aw fiddatin, wani gutsire ne na zinare ko na azurfa, shine tubur ake sa da shi. Akwai turbu ko? Turbu shine turbaya, tiburu shine garin zinare ko guda da zinare. Ne shafi yake cewa tiburu ka turbi malkan fi amakinihi wal udu fi ardihi naw'un min al khadabi, fa in tagayyaba hadha azza madlabuhu wa in tagayyaba zaka azza kazzahabi. Eh. Alhamdulillah. To, الثالث عن جابر رضي الله عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد: أرأيت إن قتلت فأين أنا؟ قال: في الجنة. فألقى تمرات كن في يده ثم قاتل حتى قتل. متفق عليه. الثالث حديثي نأكو عن جابر رضي الله عنه، roshi daga Jabiru Allah ya kare da a gare shi, kala ice kala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya faɗa wa Annabi alaihi salam ya tambaye shi yawma Uhudin, ranar Uhudu, ya ce da shi: ara aita in kutiltu aina ana? Ka ce ba ni labari in aka kashe ni a ina nake? Qala: fil janna. Sai Annabi alaihi sai aljanna kake. Fa alqa tamaratin kunna fi yadihi, akwai dabino haka, ƙwayoyin dabino a nan sai yana ci, yana jin haka kun sai watsar da su. Sun maƙatala, sannan ya shiga dinga yaƙi hatta kutila, har aka kashe shi. Domin cewa in ya dakata ya gama cinye dabinan ya yi jinkirin shiga aljanna. To da gaggawa aiki ake nagari, kawai sai watsar da su, nan da nan ya samu ya tafiya sa aljanna. To shi ma ya kawo wannan ne saboda zubar da dabinan da dan cin dabinan kafin ya gama ci ya haɗiye an ɗau mintuna, bai abin da yake so ya yi ba na samun alheri. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka rawaita nan hadisi. To ina ga kamata ya mu sa aya a nan gurin, illa dai yau karatun mai nauyi ne, sai zuciya da Allah ya yi wa muwafaka za ta iya karɓa, wanda ba a yi wa muwafaka ba sai ya ga kamar an yi tsauri. Amma Annabi alaihi ya fi kowa rashin tsauri, kuma wanda yi shi ne daidai, ko shi ake so mai koyi da shi alaihi salatu wassalam. Amma sai da tadribi a hankali a hankali dan adam zai dinga koya, yana ragewa, yana yi, yana yi, sannan zai iya. Sannan kuma mun san in ka bayar sai an baka, in ka hana to za a ga wa zai baka, in ka bi sai an bi ka, in ka gibi za a ga wa zai bi ka. Wannan ka'ida ta rayuwa haka take, haka Ubangiji ya shimfiɗa ta.
Da abin da mace ke yi ba abin da Allah ba zai mar ba, bayan ya hana to shi zai shiga cikin garari kuma yi wa kansa rowa, domin Allah yana cewa ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhalu wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Ana kiran ku ku ce da dukiyarku saboda Allah, amma daga cikin ku akwai wanda yake ruwa ba zai iya bayarwa ba. Sallah ce man yabkhal, wanda duk yayi ruwa ya hana, fa inna ma yabkhalu an nafsi, kansa iwa, domin rance zai yi da mai abun Allah. In ya ba da ɗaya sai ya bashi ninki 700, sai ya bashi ninki miliyan 700. To in ya hana kansa ya hana. Sallah ce wallahu al-ganiyyu, Allah shine wadatar muƙurar wadata, kai kuma bawa kai ne muƙurar talauci. Sai kuma sai ya faɗi ikon, sai ce in ta tawallau, in kuka bijire, yastabdil qauman ghayrakum, sai canja ku da waɗansu, sun malaikunu amsalakum, ko ba za su zama irin ku ba, shi sai abin da yake so din. To da haka an mutum ya ƙi, a ƙarshe shi zai faɗa cikin garari, a canja shi a kawo wani wanda zai yi abin shi ko yana ji yana gani ko yana raye, wani kuma a cire shi daga duniyar ma a kawo wanda zai wannan abin. To haka da abin da aka ce na Allah ne, to sai mutum ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah ya bashi ikon da zai aiwatar da wannan abin, kuma ya zama khalisan liwajhillahi. To Allah ya mana muwafaqa, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah saka mana da alheri, Allah mutunci da gidan aljanna. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya ƙara mai lafiya. Allah kiyaye mana malamin da wa'annan Allah ya sa da su. Sai Allah ya zama cikin karatu da bayanin lafiya kuma tsayuwa da kuma bincike da Ubangiji zai yi. Malam, mutane shi ne yake shiga cikin zuciyarsu suke ganin kamar ba haka ba ne, kamar taron nan ne yake yin za a tashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai muwafaka ce wannan. Sai muwafaka. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce da man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini. Wanda Allah yake nufin sa da alheri zai fahimtar da shi addini. Malamai da suka fassara wannan hadisin sun ce ba sanin azancin hukunci ba ne da zargagungun ɗin shari'a a dinga ware ta kana fitura, a'a, shine wanda Allah zai ɗarsa masa a ransa ya yadda lahira ta ku duniya. Duk abin da zai yi duniya a raina take a gurinsa, kawai da Allah zai yi lahira yake nema. To sai wanda Allah ya ɗarsawa wannan shine zai yi haka, amma bai samu wannan ba shikenan. Kuma babban abin da yake kawo rashin wannan shine mutum ya zauna cikin 'yan duniya. In ya zauna cikin lalatattu haka zai lalace. Kullum suna sake masa gwiwa, suna sake zare masa laka, suna ta nuna masa irin muhimmancin duniya. To wannan haka ake ta tafiya. Amma mutum yana tare da mutanen kirki to zai kwaɓu da imani, sai ya zuwa alheri, sai ya samu abin da ake buƙata. Shine zama da mutum kirki shine ke haifar da wannan. Amma mutum baya haɗuwa da mutanen kirki shikenan. Annabi alaihi yana mana cewa karanta alqur'ani shine maganin zuciya, a wanke ta tas kamar burasul da yake wanke gilas. To in ka karanta qur'ani ya wanke zuciya, to sai kuma ka zama ma'abota mu'amalarka masu tsoron Allah ne. To kullum za su dinga yi maka baye na tsoron Allah, hudarka da su kana ganin Allah a cikin hudar maganganunsu da ayyukansu, to za ka dinga suna nasakka. To amma in suka zama miyagu to 'yan fashi ne, wanda sun fi fashi da makami haɗari, domin za su yi wa mutum fashin imaninsa, su yi masa fashin dangantakarsa da Allah, a ƙarshe su lalata shi, su datse alaƙarsa da Ubangiji subhanahu wata'ala.
wadda ba zai haɗu da Ubangiji ba fi muqadi sidiqin inda malikin muqtadir. To an gama haɗari a wannan. To wannan zamani ko na yanzu, kaga mutane makaranta an rabu da ita. Sannan kuma in an je makarantar, babban muƙiyinmu shine Iblis. Babban muƙiyinmu Iblis, haɗarinsa da ya fi na komai sharri, shi alaƙar mutum da Allah zai yanki. In ya mutum aka yi masa ya zama ba shi da lafiya, ko ya tsaya ce ko ya wani abu, abu ne mai sauƙi, amma alaƙarsa da Allah ta yanke, ƙarshe ba ma zai sani ba. To shine haɗarin Iblis. In mutum ya shiga makaranta, to ya san ya ɗauki hanya wacce zai tsira, zai bi Annabi alaihi salamu, domin duk abin da ka sani in dai hanya ce ta Allah, ya toshe ta gaba ɗaya, sai ƙwaya ɗaya tak, ita ce ta hanyar Muhammadu Rasulullah sallam, ita kadai ibari. Kuma kowace irin zuciya ce ya yimke ta, kowace iri ce ba shi da alaka da ita, sai wacce take ragamarta tana hannun Annabi alaihi salam. Isa mai shi nake cewa laqad faza man kana rasulu imamuhu ya qudu bihi na hawan najati zimamu. Sai wanda yake da wannan. To da ka shiga makaranta zaka samu wani sai datse ka daga karatun, sai baba rodo. Kana karatu na dan ba'ura baka gane abin da ke baya shiga ka kenan. Yace yana zuwa makaranta a banza da shi da wanda ke tafiya gidan giya da ɗaya. To sharrin Iblis kenan. A gana makaranta abokan yin karatun wannan baya magana da wannan, abu ya lalace, ba amfanin karatu ko ɗaya. Ai zuciya ita Iblis ke lalata. Dole sai an yi ƙoƙari an fi ƙarfinsa, an take ta, a samu dan a samu ragamar mutum tana hannun Annabi alaihi salam. In ku tana hannun Annabi, to ba fa kai ba san zuciya, ba kai ba san zuciya. Dole za ka tsaya ne akan hanyar da take dodar wadda ya zo da ita. In mutum ya ƙi, to ba wata hanyar sai wani. Wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhul. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kowa sai ce.
To ai Iblis ne ya fara yin sa ai. In ka duba tarihin kuɗi, Iblis ne ya fara yi. Da ya gama ya kuɗin, sai ya musu fitsari. Da ya musu fitsari ya ɗaga, sai ce wanda duk ya ce yana son wa'innan na fi ƙarfinsa. Tun daga ran da ya ce na fi ƙarfinsa, shi har yau har gobe, wanda duk ya saka su a gaba suka shiga ƙoƙon zuciyarsa, ba abin da zai yi. Ba wanda zai yi. Sannan su kuɗi akwai son su hawa-hawa. Akwai wanda yake son kuɗi don ya biya buƙata, ya hole, ya ci, isha, ya ɗaura, ya hau abin ƙasaita, ya kece raini. To wannan cutar son kuɗin tana da sauƙin magani. In aka nuna masa wa'in sawa na hankali da basira, sai ya gane cewa da shi a cikin sahun dabbobi yake, yana kiwo a saura kamar yadda suke yi. Don da wanda ya sare wa rayuwar jiki sanda, to ya shiga cikin dabbobi yadda suke ci su sha ɗin nan a cikin saura, shi ma haka yake. To ya gane sai, amma wanda yake son kuɗi akan kuɗi, sunan su kuɗi, ba dan ya sai wani abu ba, dan ya ci wani abu, kuɗin kawai yake so. To wannan ita ce chronic na cutar kuɗi, wannan da ake ta chronic ulcer. To wannan chronic chronic kenan. Hatta masana zuciya suka ce mai maganin wannan yana da wahalar gaske, yana da wahala. To kusan mutanen yau sun kai wannan level din. Imman da mutumin yau wane zai ce wani ya ga ana ƙirga kuɗi wai sai ya ji daɗi? Ba fa kuɗinsa ba. Wai zai wuce ga ana ƙirga kuɗi wace wai sai na ji daɗi, ce akan me? Yanzu dai za ka kawo mun miliyan 100 a nan, billahi lazi la ilaha illa hu, ba abin da zan ji a raina. In ji wani alfahari kuma ba ni da jin daɗi in ba rabuwa da su ne ba. Sai dai in raba su inda Allah yake so, amma wai in tara in aje ni ga kallo ba dai wannan. Da ka bani da kuɗi da rashin su ne a guri na abu ɗaya ne. Abu ɗaya nake ji. Saboda haka in na ji mutum yana cewa wai shi kuɗi Wani ya gansu ana ƙirga sai ya ji daɗi. To akan me? Sun isa? Me ake kuɗi da zaka ce in ka je su zaka ji daɗi? Ai gara ma a ce in ka mallake su zaka yi kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza, ko? Ko wannan ɗin a nan muka karanta hadisi da Annabi alaihi yake cewa in ɗan adam yana da wadi guda din na kuɗi nasa ne, da ta wannan an yakuna lahu wadiya ne, sai ya burin ya ce kuma ina ma kwari biyu ne nasa. Amma a ƙarshe sai Annabi alaihi ya tubu Allahu ala man taba. Wannan burin laifi ne, in mutum ya mutu zai gamu da Allah. Sai sa Annabi alaihi ya ce wanda ya tuba Allah zai karɓa. To ka cire wannan. Wani kuma da mun tuntuna Allah ya gine shi ba wannan, to ya zauna lafiya. Wanda ko yake da wannan kuma sai ya tuba. To wannan shi muka samu kanmu a ciki, an ja ragaman mu kawai muna ta tafiya. Shi yasa kaga shi Bature da sauran Yahudu da Nasara babu abin da suke so illa mu duniya ta aure mu, mu sota, mu sota. Annabi sun bai so duniya ba, kuma kullum yana cewa da ita ilaiki anni, ki kiyaye ni, ba ni ba ki. Ya kita ne saboda kada al'ummarsa ta rungume ta, za ta halaka su. Kuma ya ce ba na jiya muku tsoron talauci. Talauci ba lalata al'umma, haɗama ita ce take lalata al'umma. Sai ce aksha an tausa da kuma duniya fita ta nafasuha, ina gudun duniya ta buɗi, kuɗaɗe su samu, nan harkar duniya, nan harkar duniya, ku so hamayya a kanta, sai ta halaka ku kamar yadda ta halaka wanda suke gabanin. Shi sa dinga janyewa, ya dinga kinta, ya dinga ɗora mu akan mu kiyaye ta, za ta cuce mu. To sai aka waye wannan abin da Annabi alaihi salam ya yi, sahabbai suka tafi akan haka. Lokacin da Annabi alaihi salam ya zo, Iblis da suka zo shedanu sai suka ji an rufe ƙofofin sama. Can abin da yake faruwa, Ubangiji subhanahu wataala in yayi magana ya yanke hukunci akan abin da za a doron ƙasa, to hamalatul arshi su ne za su yi ta tasbihi saboda maganar da Allah yi. In suna ta tasbihin nan, dirin tasbihin su zai sako har saman bakwai. Su kuma za su ɗauka su ci gaba da yin tasbihin nan, sai sauko sama ta shida, sai su ji, sai su ɗauka har sai ya zo saman duniya. Ita ce wannan da muke gani. To in ya sauko nan, so su kuma wa'annan nan suka yi tasbihin, sai ta me yasa muke tasbihin? Sai ai mala'ikun sama ta biyu su suka yi. To akan me? Sai su ce jiya muka yi mala'ikun sama ta uku sun yi. Alaba har zuwa sai a je su ce mala'ikun al'arshi su ce ai Ubangiji ne ya ce kaza, ya ce kaza, ce kaza. To wannan sanarwa kamar yadda tasbihin ya taho, haka sanarwa za ta zo. A lokacin da ake sanarwa, aljanu sun yi dokin almajirai za su je zo su ga boka. Ta wannan suke ji sai aka rufe ƙofar kaf, aka sa taurari, duk wanda ya je za su tara gargaza shi. Iblis ya dinga yawo suna bincike me ya faru. Sai a Nakhla, Annabi sai na sallar asuba, sai suka ji Qur'ani. Sai ce to wannan shi ya ja mana matsala. Ana cikin haka sai aka farlanta sallah. Da abin da ginin da Iblis ya zo in sallah ta taho sai wuta sai ta ruguje shi, domin tanha anil fashai wal munkari. Iblis ya rasa yadda zai yi, sai ce to abu ɗaya za a yi, zan saurara sai duniya ta buɗu. Yanzu suna cikin wahala da talauci, za su yi yaƙe-yaƙe, in suka buɗe garurruka dukiya da duniya za ta shigo. A lokacin sai in huda hancin sun sa musu asirka in ja. To sai suka dinga buɗe-buɗen garurruka, duniya ta samu. A sai na Umar ya je Baitul Maqdis karɓan mukulli. Ƙa'id ɗin babban kwamandan da ya ci yaƙin, da aka je gidansa sai a ƙasa aka zauna. Da zai raba gurasa har kalifan shi ma a hannu ba shi. Ya ce wallahi gidana ba ni da faranti ko wata ƙwarya da zan saka muku, babu. Ba shi mutum zan zama ku, amma shi ne kwamandan da ya ce yaƙin. Sai na Umar ta ke Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka da ƙa'idi na yake haka.
Abdurrahman bin Auf da ya da kuɗi sun taru, abubuwa sun zo, amma in ya kai azumi, in ya ɗan ya lauma ɗaya biyu sai ya haƙura. Kuka yana jin tsoron azhabtum tayyibatikum fil hayati fi hayatikum ad-dunya, nake jin tsoron kan Allah kama ne ce na cinye ladana da daɗi na a duniya. Iblis ce to wayannan shi a gurin sa shi umai ne, bai taɓa ganin samfurin mutane irin wannan ba, duniya ta zo ta dame su ba. Haka ya haƙura ya ƙyale su. To bayan Annabi alaihi ya bar duniya, abin da malamai suka ɗauka ake ta tafiya a kai, to sai aka ɗauki cewa ilimin wanke zuciya da saita ta da raba duniya da ita, da raba zuciya da duniya shine mafitar musulmi. Amma muddar abin duniya yana da siga a wurinsu, to kafirai sun fi ƙarfinsu. To don haka sai aka zo dukkan ilimin da yake da wannan, kamar ilimin tasawufu, shine yake wanke zuciya. To sai aka yi ca a kansa, aka ba shi matsala guda biyu. Ta ɗaya, aka canja nagari, aka canja shi da ɗan jabu. Aka yi ta ƙoƙari ta hanyar ilimi aka janye ilmin tasawufi na haƙiƙa, sai aka bar ɗan jabu wanda da mai shi da mara shi duk ɗaya. Duniya su ma ta nemi su siga, ta nemi su zaƙi, ta nemi su ƙanshi. Na biyu kuma, wanda ba sa ciki sai aka ɗora su akan gaba da shi iyaransu. To yau akan haka tasawufi ki. To shi yasa hancin mu ya zama na an sa mana asirka jan mu ake kura, kuma mu gane ba, amma masana sun san haka ake. Mafi yawan mutane ƙoƙarin da suke ta yi taimakawa masu ruguza musulunci suke akan musulunci. So da basira suka tsara abu. In dai duniya tana yi mutum siga, yana ganin kimata, kuma yana santa, yana son ɗaukaka a cikinta, ya gama, ya gama, ba inda za shi. To wannan shi ne, sai dai Allah ya taimake mu kuma, amma zama da mutanen kirki shi ke haifar da alheri ɗin. Yi ta ƙoƙari a hankali a hankali muna fahimtar duniya dai ba komai ba ce, wucewa za ta yi, kuma abin da yake cikinta ba dawwama yake ba, haka take kullum, ba abin da yake tsayawa a cikinta. To sai mutum ya kwantar da hankalinsa. Yanzu da mutum zai kwana 10 bai ci abinci ba, in ya samu ya ci, ba wanda zai gane da ya kwana 10 bai ci ba, wanda zai gane. Haka ake. Shekarun baya da suka wuce, lokacin Sani Abacha ne ke mulki, ba na mantawa. Idan watan Rabi'ul Awwal ya kama, mafi yawansa har ya ƙare, ba na samun abincin da nake ci. Amma zan je lakca da safe, zan je da rana, zan je da yamma, zan je da daddare, zan je wuri 10. Amma wanda duk muke tare su ko a fuska ba za su gane ba. Saboda ƙarfin hali ake, yadda Annabi sai muke koyi da shi, sai a kwan 60 a gidansa ba ɗora tukunya masu na Abubakar bai sani ba. To haka ake yi. Akwai garin Lambu, ba na mata, duk 10 ga wata nake zuwa. Su ne suke bani kunun tsamiya a jarka. Wannan garin 10 ga wata har Rabiul Aure ya kare shi ne abinci na. In ba na faɗa ba wanda zai sani banda iyalina. Haka ake rayuwa ta koyi da annabi, ba ƙarya ake yi ba. Duniya ba a bakin komai take ba. Saboda haka ne da ban ci abin ba da wanda suka cin ba wanda zai gane. Sannan hatsarin duniya, lokacin Jamal Abdul Nasir sai ya sako rigarsa ba guga. Ma ministocinsa kowanne karin guga kamar yayan zakara, sai ya kalle su ya daga ya ce, duk wannan karin guga da ku a bakin kuma kuke magana ta ita ce magana ba ta ko ba. Kaga ashe duniya wani abu ne shashanci kurin. Abin aikin banza mutum dinga wahal da kansa. Amma fact da reality daban take. To wannan shi kurin an muka rasa yanzu muka ruɗe gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na? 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 Eh. Ai shi sa na ce yau wannan darasin mai nauyi ne fa. Darasin mai nauyi ne ba ƙarami ba. Bare ai ko an gina abin da za mu iya.
Yi mana, a ai ba abin da ba zai iya fi ƙarfin mutum ba zai iya ba. Wannan muƙamin nubuwwaci ne da shi alaisa, kuma yana nusar da mu ne kada mu saki jiki da duniya. Hakan ajiye saboda biyan bashi. Sannan kuma ya nusar da mu alaisa dan ya tanadin abinci na shekara guda, dan ya gaya mana tanadi daidai ne, amma zarmiya ita aka hana. Wannan matsayinsa ne alayhi salatu wassalam, kuma yana mana hannunka mai sanda mu yi la'akari kan mu saki jiki da ita. Eh, amma an ka ajiye ba laifi kai ba, amma ya shiga zuciya kuma da za a ce wani ya zo nema ka hana shi, to a nan kuma matsalar ta shiga. Haka ake ya duk kakanninmu duk ba haka suka dinga yi ba. Abincin gida ne za a wani zo ce ba shi da shi, a tattaro duk abin da za a bashi ga baki ɗaya, ko kwano ɗaya ba za su rage, tafi ba za su rage ba. Matan gida ku tattaro ku ba su, kuma haka za su haƙura su baya. Haka ake yi. Zo kaga ko da yake alheri ne, sai in na faɗa ba wani abu ba ne, da shari ne ba a iya faɗa. Sheikh Atiku Sanka, Allah ya ƙara masa karamar lahira, wani ya zo gidansa da la'asar ya ce ba shi da komai, sai ce abin da ake ɓarza na gero a dutsen niƙa a ɗauko a bashi. Sai suka ɗauko suka bayar. Wajen isha sai ga mutane sun zo da taiki 11 a jakuna, suka ce sun biyo ta watari, amma ruwa ya tafi da guda ɗaya, taiki ɗaya ya tafi. So daga 12 aka ba su kawo, amma ga 11 ruwa ya tafi da ɗaya. Sai malam ya ce duk yanda aka yi ba gaba ɗaya mutanen gidan da suka ba da geron nan ba. Ana koma ku yayi daga yau geron mai aka ɗan rage su ga ɗan wata dabara da muka je saboda yara. Wannan da suka cire sai da ya tafi ruwa. Na? Eh. To haka dai suke, da an zo an ci ana su tattara ga baki ɗaya sai su bayar. Haka ake. Imala dama an ce a rana ɗaya baya gaza samun tufa guda 100 a kullum. Ba zai rabar da su. Zai rabar da su. Babanmu Ali Dattijo, Allah ji kansa, ya ce masan gidan kuma ta cika. Ba kuɗin da abin da a saye da kayan a saye a gyara an ba da kayan. Ya ce ni ya sa na ɗauko masa kasko tare da toka. Ya ce Malam Ahmadu Muƙaddami ya zo, malam ɗin yana ɗiba yana rage don a samu za a tsuguna, amma fa za a kullum aka kawo masa tufa ya fi 100 kuma zai rabar da su. Haka suka rayu a irin wannan ƙarfin hali suka kuma tadribi ne. Akwai aminin malam ɗin shi ma a nan ƙasar Hadeja, gidansa aka waye gari duk garin kowa ba shi da abinci, amma gidansa akwai rumbu guda bakwai manya-manya a shakare. Mai ɗakin san ta je unguwa sai ga ana ta girmama ta, saboda su ne kaɗai masu abinci. Sai daɗi ya kama ta ran nan sai ta azarbaɓi ta ce malam ai duk garin nan na zama wata sarauniya, girmama na ake. Ce saboda me? Ki duba rambun mu abinci a shakare ba gidan wanda yake da wani, kowa ba shi da shi. Ya ce to haka ne. Gare na wayewa sai kira 'ya'yansa maza, ya ɗauko shashara ya ɗaure tsakiya, ya shiga ciki dinga ɗaurowa dami kaza ku kai gidan wane, sai da ya rabar da shi ba kowane gida. Ya ce to yanzu na daidai, yanzu na daidai. To wancan lokacin ki ya bata da taikin kuɗi a ciki, aka ce an tafi hanyar gari kaza jaki ya bata, an daina bin hanyar saboda kada a ga jakin a zo a ƙirga a ce ai kuɗin nan da aka tsora a jakin nan an samu ba kaza. Sai ai su wani aka ga sun yi nahiyar, to ko ba ce su suka yi ba, su abun kunya ya tabbata gurin sai za ko janyi na. To ba shi ne ita muke roƙa a sallah ba kullum idan nasara al-mustaqima ai.